أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a kullum mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Da Allah na ce da Allah duk mutumin da ya tura mana kuɗi a account na magani, da Allah, da Allah ku yi haƙuri ku riƙa mana test. Wannan test ɗin da za ku yi shine zai sa ba za mu manta ba, saboda test ne na katta kwana. Kar ku yi magana a WhatsApp, because WhatsApp zan iya kwana 2 ko wani magaci ba ban gani ba, amma ba daɗi mutum ya tura kuɗin shi, za a tura mai magani ya ji shiru. Kuma za ka iya kira maybe busy ko wani abu makamancin haka. Shi yasa na ce duk wanda ya turo kuɗi so ya mana text message ya ce shine wane daga gari kaza ya tura kuɗi kaza akan maganin kaza. Za mu cire lambar shi, za mu cire sunan shi, sai mu tura mashi magani. Allah ya datar da mu. A tambayoyi sun ƙaru kuma za mu ƙara, mun ƙara bincike, kuma cikin yarda Allah za mu ba ku wannan fa'ida, musamman abin da ya shafi ƙarancin nono ga mai shayarwa. Ƙarancin nono ga mai shayarwa. Wannan haɗin da za mu ba ku, bacin ma nonon zai ƙaru, kuma sannan zai ƙara ma ita uwar kanta lafiya a jikinta. Sannan shi ma yaron da ake shayar da shi zai ƙara masa lafiya da ƙwarin jiki. To sai ku kasa kunnen ku sosai ku ji. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muka sha faɗa, za a neme mu a wannan namban daga ƙarfe 11 na safe har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Idan kuma mutum ne yana so zai sai magani wanda muka haɗa, so shi kuma wannan zai mana text message a wannan namba ta biyu da kuke gani. Allah ya datar da mu. To ga wanda take buƙatar nononta ya yi ƙaranci wajen shayarwa, babu nono, duk da mun riga mun gaya muku idan ana cin abubuwa masu kyau, masu ƙara jini, masu ƙara abubuwa ga sunan wanda za ku yi amfani da su, nonon zai riƙa abin nan. Kwanciyar hankali shi kanshi yana sa ruwan nono. Kar ku sa damuwa a zuciyarku. Kullum ina gaya muku wannan magana. So ga wadda take so za ta samu wannan fa'ida ta ƙara ruwan nono, abubuwa guda uku za ta nema. Da farko za ta samu dabino, dabino, dabino za a samu masu kyau. In aka da aka sai a cire ƙwallayen. In aka cire ƙwallayen sai a daddaka shi, sai a ajiye shi a gefe. Sai a samu garin habbatus sauda babban cokali guda ɗaya, sai a zuba a ciki. So bacin an zuba a ciki, sai a samu tafarnuwa rabin cokali ƙarami, cokali teaspoon, to rabin shi sai a zuba a ciki. Sai a samu ruwa kofi 2, sai a sa shi a wuta wannan ruwan, sai a ɗauko wancan kayan guda uku sai a zuba, sai a tafasa shi. So in an tafasa shi ya tafasu ya dahu, kofi 2 sai a tace, sai a sha kofi 1 da safe, sai a sha kofi 1 da yamma. So insha Allah in dai matsala ce ta ruwan nono, to an wuce gurin. Ki haka kamar na sati 2, ke za ki ba wata labari ita ma ta haɗa cikin yarda Allah. Da fatan Allah ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi.